Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Miwasmiti. Ma'ana na yi nadama na marubuciya Aisha Aliyu Garkuwa. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Sai wacce ta ɗauki nauyin kawo muku wannan labari Aisha Maina Waziri. Ta sadaukar da shi ga mahaifin aminiyarta wato Sa'adatu Abubakar Alta Ɗanbatta. Allah ya ji ƙansu ya masa gafara da dukkanin 'yan uwa musulmi baki ɗaya. Kan kujera ya je ya zauna yana biyaye. Lokaci na tafiya fa, Abba na jiran ka. Adam ne ya miƙe cikin ɗan sakin fuska ya ce, Yusuf, ko za mu je ka ci girkin Mira? Baki ya ɗan taɓe cikin sanyi ya ce, azumi nake yi fa. Ido Ahmad ya tsira mai don ya san abin da ya sa shi cikin halin. Lokaci ɗaya ya ƙara jin haushin Aisha, a haka shi ma ya miƙe tare da cewa, biyaye, bari in wuce gun Abba. A haka suka yi part ɗin shi shi da Abubakar da Adam, a haka suka ɗan yi ta hira har zuwa ƙarfe 2 sannan suka fito bayan sun yi sallah. A farfajiyar gidan suka samu Baba Umar da Haidar sun iso tare da Abba. Suna ganin su suka je suka tarbe su cikin jin daɗin ganin juna. Falon Baba Bello suka wuce bayan sun gaggaisa Baba Umar ya kalli Yusuf da ke gefen shi. Cikin sanyi da takaici ya ce, Yusuf, ka yi haƙuri. Insha Allahu Ubangiji na bayan ka kuma ba za ka taɓe ba. Insha Allahu zan ɗauki mataki kan wannan mugun abin da Aisha ta aikata ma. Baba Bello ne ya gyara murya cikin kallon Dr. Umar ya ce, mu ba za mu iya gyarawa ba kenan Umar. Kana nufin mu Aisha ta fi ƙarfinmu ne? Kai ya ɗaga cikin sauri ya ce, a'a wallahi ba haka ba ne Yaya Bello. Wallahi raina ne ya ɓaci matuƙa gaya. Amma ni ba na tunanin kun kasa a kanta. Amma a gaskiya gatan ya yi yawa har ta fara sa ta ta kauce hanya don ganin ba mai tsananta mata. Ajiyar zuciya Baba Bello ya sauke cikin sanyi ya ce, to ko in haka ne ka bar ni da ita, za mu ɗauki mataki, kar ka yi mata magana don yanzu ba ta warware ba sosai tukun. Adam ne ya haɗa fuska tare da cewa, wallahi Baba, ni da za ku bar ni da na san yadda zan yi da ita. Haidar kuma cewa ya ni wallahi ban yi zaton haka daga gare ta ba. Na ji zafin abin a raina. Yarinya ai ba haka ne. Yarinya ai ba haka ne a kanta ba. Yarinya ai ba hauka ne a kanta ba. Shi dai Yusuf ido kawai yake bin su da shi, a ranshi kuwa cewa yake, ko ma dai me aka yi ai ta riga da ta cutar da ni, ta gama ƙuntata min. Cikin kuma ba dawowa zai yi ba, gwara a bar ta kar a ƙara min zafi biyu. Baba Bello kuma dole ya hana Baba Umar magana, ko da aka kira ta zo su gaisa za su juya Yola yau ɗin. Gaba ɗaya cikinta ya ɗori ruwa. Tana shiga ta zauna gefen ya Haidar ɗin nata tana, ya Haidar barka da zuwa, ko kallon ta bai yi ba. Baba Umar ɗin ma da ƙyar ya amsa gaisuwarta. Ya buɗi baki zai yi faɗa kenan Baba Bello ya ce, a'a ba mu yi haka da kai ba. Ke Aisha tashi ki tafi. Ai ko cikin murna ta fita don ta tsorata ga shi duk kunyar kowa take ji. A haka su ma suka juya suka tafi. 5 daidai na yamma Yusuf ya shiga kicin ɗin Ummi yana kiranta. Cikin yanayin shi na rashin walwala yana Ummi, Ummi da ke tare da Aisha a kicin ɗin ta amsa mai tare da cewa menene na kiran nan? Ƙara haɗa fuska ya ganin Aisha na gun cikin juyawa ya ce Ummi dama abun buɗe baki nake son ki haɗa min don na ga lokaci kar ya ƙure. To ta ce tare da cewa Aisha tashi ki fara haɗa mai don ina da aiki da yawa, ki ɗaura mai kunu. Na san yana so. Ga shi dama Haidar ya kawo mana sabon nono. Maza miƙe. Cikin sanyi ta miƙe, shi ko da sauri ya ce ba na so, a bari zan je gidan Anty Sadiya. Ni wallahi Ummi kin sani ba na son jagwalgwalo da kwaɓi. Yana faɗin haka ya juya. Ita kuwa ido ta tsira wa ƙirarsa da gashin kanshi ya luf a kwance. Ummi ko cewa ta yi, ki yi Aisha ki kai mai, in ya ga dama ya zubar. Ita a nata tsarin in ba haɗuwa suke ba, ba za mu daidaita ba. Ita kuma ga alama Yusuf fushi mai tsanani yake yi. Haka kuwa aka yi, ta haɗa mai komai. Ana fara kiran sallah ta haɗa ta kai mai ɗakin ba kowa shiru. Cikin kewar ɗakin da mai ɗakin ta Cikin kewar ɗakin da mai ɗakin har ranta take jin kewar hammar Yusuf ɗin nata. Ta yi kewar komai nashi. Ajiyewa ta yi can gefe sannan ta tsira wa ɗakin ido, komai na nan tsaf.
Sai kan mirror da ya hargitse da kwalaben turaruka. Ganin hakan ya sa ta tattara ta goge ta jera su sannan ta canza mai bedsheet da blanket. Ta shimfiɗe shi ta share ɗakin ta koma cikin gida. Ta ɗauko ɗan kasko ta sa mai turaren wuta mai ɗan karen ƙamshi da sanyi. Ta sassake labulayen sannan ta kunna AC ta kashe wuta ta kunna na jikin wani fulawa. Wutar red sai ya haska kalar komai na ɗakin. Sannan ta juya ta tafi. A cikin gida ta dama mai fura da nono mai sanyi ta sa mai ƙanƙara a ciki. Sannan ta zauna ta ɗan gyara gashinta, Ummi dai sai binta da ido take yi. Tana gamawa, wanka ta shiga ta shirya cikin rigar baccinta 'yar ƙarama mai laushi da sulɓi. Ta fesa turaruka sannan ta kwanta tare da cewa Ummi sai da safe. Ita ko Ummi dariya ta yi cikin gano lagonta ta ce Allah ba mu alkhairi ta fita. Shi ko Yusuf gidan Anty Sadiya ya je suka yi ta hira da baban Yumi bayan sun yi buɗe bakin. 8 daidai ya biya gidan kaka don dama ya kira ta ta dama mai fura. Yana karɓa ya juya ya fita gidan. Gida ya nufa da sauri don hadarin da ya taso sai iskar da ke kaɗawa. Yana isa ya ringa sauke numfashi da shaƙar ƙamshin ɗakin. Sosai ya ji ɗan sanyi a ranshi, wanka ya cikin iska na ratsa shi ya shirya ya kwanta. Duk bai lura da gyaran da aka yi mai ba bare ya ga kular abincin. Gajiyar azumi ta sa lokaci ɗaya bacci ya ɗebe shi. Ga shi albarkacin azumin da ya samu raunin abin da ke hana shi bacci. Ita ko Aisha Ummi na fita ta nufi ɗakin nasu. Cikin sa'a ko ta samu bai rufe ƙofar ba shiga ta Cikin sa'a ko ta samu bai rufe ƙofar ba shiga ta cikin hamdala sannan ta rufe ƙofar. Kai tsaye cikin ɗakin ta shige. Hango shi ta kwance cikin blanket ya yi lif yana baccinsa. Samun hakan ya sa ta sauke ajiyar zuciya gami da zare hijabin jikinta. A hankali ta haura kan gadon cikin sanyi da kewar Hamma Yusuf ɗin nata. Da kewar salon shi da tsarin shi da begen shi. Ta raɓa jikin shi ta manne ƙirjinta kan ƙirjin shi. Ta tura hannunta cikin gashin kanshi cikin hikima ta murza cinyarta cikin nasa. Shi kuwa cikin bacci ya rinƙa jin wani baƙon yanayi na ratsa shi. Duk gaɓɓan jikin shi suka fara karɓar saƙon nata lokaci ɗaya tsigar jikin shi ya fara tashi. Sanyi ya fara kaɗa shi. Ita ko jin haka ya sa ta ci gaba da abin da take yi. Jin hakan ya sa shi buɗe idon shi a hankali tare da tsirawa fuskar ta ido. Lokaci ɗaya ya kuma ƙame jikin shi tare da ɗan juyawa gami da sa hannun shi ya mirgina ta gefe. Shi ma ya matsa tare da juya mata baya ba tare da ya yi magana ba. Ita ko ido ta tsira mai cikin tsoro da mamaki. Hamma Yusuf ne yau ya juya mata baya? Sannan Hamma Yusuf ne da ƙaurace mata haka? Kau da tunani ta yi ta kuma matso shi ta manne ƙirjinta a gadon bayan shi. Hannu ɗaya kuma kan marar shi ta ɗaura cikin salon lallashi da ban haƙuri. Cikin muryar raɗa ta ce Hamma Yusuf bai kula ta ba sai rintse idon shi da yi. Ƙara narkewa ta yi a jikin shi cikin taushi da lallashi ta ce Hamma Yusuf don Allah ka gafarce ni please ka min magana. Wallahi rashin maganar ka na damuna. Ka yi magana don Allah Hamma Yusuf. Ka yanke min duk hukuncin da ya yi daidai da laifina. Ture ta ya kuma yi ya miƙe tare da fulo a hannun shi ya jefar kan kafet ya kwanta rubda ciki. Aisha kam zuwa yanzu kuka take yi da hawaye circir kamar mara sauti. Cikin kukan ta sauƙi gefen shi ta zauna ta kamo hannun shi cikin rawar murya ta ce Hamma Yusuf fushinka masifa ne a gare ni ka gafarce ni. Ka min magana don Allah ka tausaya min na kasa samun natsuwa. Na san na yi ma laifi amma ka min afuwa. Janye hannun shi ya cikin jan tsaki ya kuma juya mata baya. Cikin kukan ta faɗa jikin shi ta rungume shi tare da haɗe bakin su wuri ɗaya. Tana Hamma Yusuf, ni fa matarka ce me yasa kake juya min baya? Wallahi ba zan iya ba ka min duk hukuncin da za ka min. Amma please ka daina fushi da ni. Sai kuma ta ƙara narke mai a jikin shi tare da ƙoƙarin kunce igiyar rigar baccinsa. Da sauri cikin fushi ya sa hannu ya ture ta daga jikin shi ya miƙe ya koma bakin gado. Murya na rawa ya ce sai yanzu kika san ni mijinki ne? Sai da kika gama cutar da ni wato ga ni jarababbe. Za ki min duk abin da kike so ki zo ki yaudare ni. Me za ki ce min ai ba ki da bakin magana a gare ni. Haba Aisha, me yasa za ki zo gare ni? Ki fama min cutar da kika min. Kai ta ringa juyawa tana matso shi jikinsa ta faɗa tare da rungume shi murya na rawa ta ce, Hamma na, ka yi haƙuri ka gafarce ni, kar ka ƙaurace min Hamma Yusuf. Kai ne farin cikina, kai ne cikar burina. Wallahi ban san da hakan ba sai da ka ƙaurace min.
Cikin ɗan ɗaga murya ya ce, ƙarya ne ba kya so na, ƙiyayya ta ce ta sa kika zubar min da cikina. Da kina so na dole ki so jinina, dole ki so haihuwa da ni. Amma tun da haka ne, ni na bar ki da mahaliccinmu, amma kuma ya zama dole na yi aure. Don na samu mai haifa min yara. Dole na nemi cikar jin daɗin aure. Don ba na son ribar aure da ba haihuwa. Kalaman Hamma Yusuf ɗin nata jin su ta yi kamar ruwan wuta, lokaci ɗaya ta kiɗime. Faɗawa jikinsa ta yi da ƙarfi ta maƙale shi, jikinta har rawa yake. Ta ringa girgiza shi da juya kai, murya na rawa. Kuka fa ta saki. Tana don Allah tana jijjiga shi da shafe shi. Tare da sakar mai kiss ta ko'ina tana shinshina duk wani saƙo na jikin shi. Ta ce, a'a Hamma Yusuf, wallahi zan haihu, wallahi ina son ka. Wallahi Hamma Yusuf, ba na son ka ƙara aure, wallahi zuciyata za ta buga. Hannu biyu ta sa ta tallafe kan cikin tsira mai ido da zub da ƙwalla ta ce, Hamma Yusuf. Bai kula ta ba, shi tun ran da ta zubar mai da cikinsa bai kuma ɗan jin sauƙi ba, sai yanzu da ta mace a kansa take ta furta mai kalmar so, kalmar da bai taɓa ji daga gare ta ba. Ga shi duk ta kashe mai jiki da jikinta da take ta goga mai. Har ran shi ya ji daɗin yadda ta ruɗe da jin kalmar zai ƙara aure. Dan shi dama gaba ɗaya ya ruɗe da tsoron ko son shi ne ba ta yi. Yana jin tsoro kar duk cikin da ta samu ta zubar mai. Dariya ke son kuɓuce mai, amma sai ya ƙara murtuke fuska cikin fushi ya ce, ƙarya kike yi, gaya min. Ƙarya kike yi, gaya min da kike kina so na. Da ba ki zubar min da gudan jini na ba, don ba yadda za a yi ne wahala na baki ciki ke kuma ki fidda min ajiyata. Don haka ba takura, zan auri wacce za ta iya rainon cikina ta haifa min yara. Ƙara tallafe fuskarsa ta yi cikin gaskiya da gaskiya ta tsira mai ido, murya a raunane ta ce, Hamma Yusuf, ina son ka, ka yarda da ni, ina ƙaunar ka Hamma Yusuf. Kai ne cikon farin ciki na Hamma Yusuf, da kai kaɗai zan iya rayuwa. Aurenka kaɗai idona ke Aure kai kaɗai idona ke gani a kai, ka san salon zama da ni, wallahi na yi nadama. Zubar da cikin nan, wallahi ni ma ina son in ga gudan jininmu. Wallahi wahalar laulayi ne ya sa ni haka. Kuma ban san hakan kake son haihuwar ba, don Allah ka gafarce ni. Na ji na yarda zan mana rainon duk abin da Allah ya ba mu. Ture ta ya ɗan yi gami da shafa breast ɗinta, cikin taɓe fuska ya ce, buƙatar ki dai ta ciyo ki. Shi ne za ki zo ki yaudare ni, ni kuma yanzu ba zan iya aikin banza ba in miki ciki ki ɓarar min da abina. Aure ne dai ya zama dole na yi shi. Janye hannunta ya miƙe ya shiga toilet jin an fara kiran sallah. Ita kuwa kai ta kife jikin gadon ta yi ta rusa kuka. Yana jin ta, kukan na ƙona mai rai, amma kuma ya zama dole ya janye wa Aisha don ta ƙona mai zuciya. Yana fita ya zura jallabiya ya fesa turare ya nufi masallaci. Ita kam da ƙyar ta yi sallah a ɗakin nashi. Ta ɗan lafe jikin kujera tana jiran dawowar shi. Shi ko ana fitowa masallaci ya nufi cikin gida. A falo ya tadda su Ummi har da su Ahmad da Adam duk sun zo yin sallama da Abubakar da zai koma yau ɗin. Suna ta ɗan hira, shi ko Abubakar sai ya yi shiru ya rinƙa bin su da ido. In an yi abin dariya ya ɗan murmusa. Yusuf ne ya zauna gefen cikin kula ya ce, Babiker, ban so tafiyar ka yau ɗin nan ba. Ko za ka bari sai gobe? Kai ya ɗan jinjina cikin sanyi ya ce, ai tafiyar ta yau ta zama dole a gare ni. Sai dai ku yi haƙuri da rashina. Ni ma zan tafi cikin kewarku da ƙaunarku ‘yan uwana. Rabuwa ta zame mana dole. Da sauri Yusuf ya rufe mai baki cikin jin tsoron kalaman ɗan uwan nashi da mutuwar jiki da wani sanyi da ya ji har cikin hanjin shi. Baki na rawa ya ce, Ummi, ki gaya wa Babiker don Allah ya daina gaya min irin zantukan nan. Ba na so. Ya ƙarasa magana da ƙarfi tare da fuskar shi. Ya faɗa jikin shi suka rungume juna, sai kuma ya sake shi ya juya ya fita. Ahmad ne ya kalli Abubakar cikin sanyi ya ce, Abubakar, me yasa kake abin da ke ba mu tsoro? Shi ko dariya ya ɗan yi tare da dafa Adam ya ce, kalle su fa ya Adam, duk sun wani firgice. Yo me a ciki? Ku dama kuna da masu muku addu'a ko kuma ce ni fa ban da shi. Yusuf da yanzu ya fito ɗakin Ummi ya ce, kai ma kana da shi. Ahmad ya ce, sosai ma. Dan ga su Yusuf ƙarami da ƙannen shi masu zuwa daga baya duk naka ne, sai ka zaɓa. Sosai ya yi dariyar farin ciki ya ce, to daga yau ni ne abbansu. Da sun fara magana ku koya musu sunana Abi, kuma su rinƙa min addu'a Allah ya kare ni. Insha Allahu suka ci gaba. Insha Allahu suka ce gaba ɗayansu jin daɗin ya saki.
Shi ko Yusuf a ɗakin ya same ta zaune, fuska a kumbure, ido ya yi jazir. Tana ganin shi ta miƙe da sauri za ta faɗa jikinsa, ya dakatar da ita cikin haɗa fuska ya ce, "Dakata. Yanzu lokacin Rashida ne, don zan kira ta in ji lafiyarta." Kamar wasa aiko ta ji Yusuf ya dage sai hira yake da wacce yake kira Rashida. Dan sai wani lumshe ido yake yi. Lokaci ɗaya ta ji wani irin malolan baƙin ciki ya tokari zuciyarta. Cikin rufewar ido ta fice kai tsaye ɗakin Ummi ta wuce. Gaban Ummi da ya Abubakar ta zauna cikin zub da ƙwalla. Cikin mamakin ganin yadda fuskarta ta yi jazir, Ummi ta ce, "Auta, lafiya? Me ya same ki?" Kukan da take dannewa ya kuɓuce mata, cikin rawar baki ta ce, "Ummi, wai Hamma Yusuf zai ƙara aure. Ummi, har kiran ta fa yake yi a gabana." Dariya sosai ta kama Ummi da Abubakar, amma sai suka danne. Cikin haɗa fuska Umma ta ce, "I auta." Cikin haɗe fuska Ummi ta ce, "I auta." Cikin zare ido da dafe ƙirji ta ce, "I fa kika ce. To saboda me? Aure fa Ummi. Yanzu kishiya Hamma Yusuf zai min?" Sai ko ta ƙara sakin kuka. Cikin ɗan murmushi Abubakar ya ce, "Saboda haihuwa yake so. Ke kuma ba kya son haihuwa." Cikin sauri ta juya gun Abubakar ɗin nata, jiki na rawa ta ce, "Wallahi ina so kuma zan haifar mai. Ko 12 ne, in dai zai bar batun aure wallahi zai haihu. Wallahi zan haihu in Allah ya yarda." Gaba ɗaya Ummi da Abubakar sun cika da farin ciki don ganin ƙanwar Yusuf ɗin da ke don sun ga ƙaunar Yusuf ɗin da kishinsa a ƙwayar idanunta da jikinta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.